Faɗa mana haka ko bai faɗa mana ba? Ya faɗa mana? Tun da ya faɗa mana mun yarda cewa mayan ɗigo anil hawa ba faɗa son zuciya, kuma mun yarda da abin da ya faɗa sai ya tabbata. To tun da ya faɗa mana haka ya ce mu kiyaye Allah zai kiyaye mu, to ba ruwanmu da wani tunani kuma ai. Shine maganar imani ai. In ka ga mutum yana nan to bai yarda da shi ba, yana da ɗarɗar da tantama a cikin sha'anin annabin. Shi yasa yanzu da yawa ko addu'a mutanen yau suka yi Allah baya karɓa, ko ta neman tsari so da ba su yarda da shi ba. A baki ne. Wato akwai rashin imani, akwai kuma ƙarancin hankali. Na taɓa gaya mana akwai ɗan uwa muna harka da shi, muna karatun Riyadu Salihin muke. To Allah ya sa yana da kuɗi. Ran nan an ɗauko masa mai a wata mota lita 30,000, sai tayoyin mota suka kama wuta. Ta haya ce, amma shi man da tankin kici bai kama ba har aka kashe. Amma duk wanda izo na zamani sai ce in ce ko mai manan tsafi yake, wai ba magana ifazin lahiya faska, ba su san wannan ba. Tsafi yake, ko tsafi ne zai iya hana wuta ta ci dukiya? Kaga babu wannan. To wannan shi ya cuce mu a yanzu, yasa duniya ta zama cikin wahala, ɗan karan wahala ake. Kuma haka za a ci gaba da shiga zaga cikin wahala muddar ba a komo wancan ɗin ba. Babu hankalin da ake gane, kowa sai ya ce ai in ce ko wannan tsafi yake. Ba a taɓa samun mai hankali da ya zo ya ce wannan mai dukiyan nan ya bi Allah ba. Babu. Sai ta aka samu wani mai hankalin, an tafi da dukiyarsa hanyar Lagos, suna zuwa aka ritsa motar. Duk wanda yake mota sai da ƙwace dukiyarsa, wanda yake ɗauke dukiyarsa wanda ya ce masa ƙala. Aka gama aka wuce, da ya dawo ana zaune ya zo ya ce na ka kiyaye Allah, ka ƙara kiyaye Allah. Ni na gani dukiyar nan taka duk wanda yake mota bana ba ƙwace ta sama, ni kuma wanda ya ce da ni ƙala sai na san matsalar daga abin daga gurinka ne. Kai ka kiyaye abu, Ubangiji ya kiyaye dukiyar kai kiyaye ni. To ga mai hankali ne. To yau mutane ba sa lura da wannan, sannan ba sa lura da ba wanda ya fi Allah alƙawari. Idan iyayenka da kakanninka suka yi wa Allah abu, to fa kai ma zai dinga kwarara maka alherin da ya wuce hankalinka, sai ka yi ta cin tuwo da man bara baka sani ba. To in ka zo kana cin tuwo da man bara bilhun yau, sai ce zai ja rigima da kai, wai sai ya ga ƙarshen ka. Shi ko bai isa ba, tunda Allah ba zai canza daga matsuninsa na Allah ba. Iyayenka da kakanninka sun yi wa Allah abin da yake so, shi ko la yudiyu ajral musinina. To wani ya zo ya ce wai zai rigima da kai sai ya karya ka, sai ya maka wahal da kansa zai. Amma in ya san Allah sai ya haƙure bi ka kawai. To shine mutanen yau suna da buƙatar saita tunaninsu tukunna ma, su dawo cikin hayyacinsu. Wannan abin da suke shi suke ƙara kai su dawa, suke ɗimuwa, suke ƙara samun bala'in da ba shi da iyaka. Amma abin da Annabi alaihi ya ɗora mu a kai wannan dole shi za mu bi. In muka ba shi ne a nan duniya za mu zauna lafiya, a lahira kun rabauta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.